Abinda Sheikh Amin Daurawa zai ce a yi shi a garin nan, wallahi a mumbarin nan ba mu isa mu hana shi ba. Shi in ya faɗa ya ce a yi a matsayinsa na shugaban Hizba, a dole ma saboda yana tare da hukuma dole a yadda a daina. Ni fa da kai a nan da za mu yi ta ihu, wa zai bi? Kai ne za ka yi kabbara Allahu Akbar, ba mamaki kuma mama ta kamata ci gaba da yin abun. Tunda damarsa ce aka bashi. Akwai makiya Allah masu faɗa da musulunci da addini, suna shiga riga ta yakar addini. Ku wasu daga cikin ku samari matasa ba ku sani ba, kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa makiya Allah aiki. Ana faɗa da addini tare da ku ba ku sani ba. Me wani illa dan an hana masu barna? Yanzu a garin nan fa, a garin nan fa malam, akwai gidaje duk mun san su. Yanzu nan ka buga motarka ko awa ɗaya ba za ka yi ba, za ka je inda ake zuwa ake wanka da yarinya budurwa da saurayi, swimming pool fa. Akwai ƙazantar da ta wuce wannan? Su shiga su yi wanka, su rungumi juna, su fito su sha wiwi, su sha ƙwaya, kaɗe-kaɗe, raye-raye a fili fa. Namiji zai rungumi yarinya fa, yana rungumar ta fa wai da sunan biki fa. A kawo balagaggu da DJ suna kiɗa, suna rawa, suna iskanci, suna shedanci duk a nan garin. Idan Malam Aminu Daura bai hana wannan ba, ai sai Allah ya tambaye shi. Ko ba za ku daina ba, wallahi sai hana, kuma muna tare da shi 100%. Malam, kai da gaske, Allah ya taimaka maka, Allah ya riko da hannunka. Akwai mutanen banza suna nan suna shiga WhatsApp, Facebook, suna maganganu, suna surutu. Wai wani wai an je an gidansa, gidan da yake neman kuɗi, an yi kaza, ya zo gidan rediyo yana surutai. Da ba mu san da kai ba, ashe daman kana nan. Sai da aka taɓa barna. Kun taimaka wajen lalata 'ya'yan talakawa, kun taimaka wajen lalata 'ya'yan musulmi. A gidanka ka buɗe gidan kiɗa da rawa, ana zina a gidanka, mutumin banza. Ka lalata addini, ka lalata tarbiyya, ka zo wa da Kano abin da bata san da shi ba. Ka zo mana da bakon abu, kana neman kuɗi. Wallahi wasu da muka bincika malam, ba ma 'yan indigene ɗin Kano ɗin ba ne gaba ɗaya. Wallahi kawai neman arziki da cin abinci suka zo garin. Mutum ya zo ya zube miliyoyin kuɗi, dan wata ma jiha ne ma, bai ma bi ka'idar gwamnati ba wajen gina gidan, ya zo yana lalata abin nan. Gidan rawa akwai shi, akwai gidajen da fa malam yara 'yan mata ba sa fita wallahi sai 11, 12n dare da a garin nan. Akwai hotel hotel da sunan hotel ne zuwa ake ana lalata. Ko kwanan nan, satin nan, billahi lazimu an kawo min kes ɗin da wani ya ɗauki yarinya kurin daga tsakanin azahar zuwa la'asar, awa 2n nan, ya je ya kama mata hotel ya yi lalata da ita. Akwai kes ɗin da ni aka kawo, ba wai Malam Aminu Daura, ni aka kawo yarinya, layi aka yi akanta, layi layi, kuma irin hotel hotel ɗin, saboda ba wani hizba, ba wani kula. Yanzu a garin nan duk hotel ɗin da zaka je ka riƙo hannun yarinya, akwai wanda zai tambaye ka yarka ne ko matarka? Akwai wata takarda da zaka ba ta ɗaurin aure? Yaya za mu yi mu zuba ido ana barna a gari kuma mun samu dama? In hizba bata hana barna da kaɗe-kaɗe da raye-rayen nan ba, to me amfanin ta? To amma kaka ga irin da ake zagin bawan Allah nan, ana ta faɗin maganganu abun tausayi. Wani ma za ga da sunan kamar yana da addini ko yana da wayewa, shi cikakken bagidaje ne. Kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa mutanen banza aiki. Ku taimake shi. In malamin ku yayi abun alheri, ku karfafe shi. Ku samari masu waya da kuke dube dube, me amfanin Facebook ɗin naku? Ku yi rubutu, ku da'ama shi, ku karfafe shi. Allah ya taimake shi, tunda dai shi ne. Yanzu ni ai ban je ne ba tunda ban isa ba, amma shi ku an riga an naɗa shi kwamanda ne fa in chief ba. Yanzu idan kwamandan Bokabo yayi, in kwamandan kaza yayi, in kwamishinan yan sanda yayi kaza, yana da laifi? Shi ma yana da dama yayi.